Masu kallon da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakalo da kuma gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Sokoto da birnin Kebbi da Zamfara, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallonmu da sauraronmu. A cikin shirin muka yi tsokaci akan bambance-bambance da nasarori da ƙalubale da ake samu tsakanin gwamnati da gwamnati a Najeriya, da burin yin nazari da kuma duba hanyoyin da ya kamata a bi domin al'amura su daidaitu, talakawan Najeriya su ci lagwada ta demokradiyya. Za mu tsokaci akan al'amuran da suka shafi cin hanci da rashawa, matsalolin tsaro, kare haƙoƙi na bil'adama da kuma farfaduwa da tattalin arziki domin moriyar al'ummar Najeriya. Shin an ga wani bambanci tsakanin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da wanda ya gada ta Janar Muhammadu Buhari? Idan aka leƙa baya, akwai wani bambanci da aka samu ko wani ci gaba tsakanin gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan wadda ta biyo ta hannun Muhammadu Buhari kafin Bola Ahmed Tinubu ya karɓa? Waɗannan su ne jerin muhimman tambayoyin da za mu duba a shirin na Canji Daga Gidan Kowa a yau, tare da bakona Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar Transparency International da ke Najeriya, wato ƙungiyar da ke bin ka'idoji da yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa da ƙasa a cikin Najeriya. Sunana Umar Faruk Musa. Kafin mu afka a cikin shirin gadan-gadan, sai a dakace mu. Auwal Musa Rafsanjani, barka da zuwa shirin Canji Daga Gidan Kowa.
Barka da.
Kafin mu shiga cikin batutuwan da na zayyana, mu fara leƙa mu ga maganar da ta ƙici ta ƙicin yau har yanzu ana ta cece kuce a kanta a cikin Najeriya, wadda kuma na ga ƙungiyar ku ta CISLAC da Transparency International sun ba da wato wata kasida ko kuma sun shirya wani taro na bita akan ƙudurin doka ta haraji sabuwa da ta kawo cece kuce da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kai wa majalisa, amma mafi yawan 'yan ƙasa da ƙungiyoyi aka ga sun barranta daga wannan ƙudurin dokar. Wasu suna cewa a janye shi gaba ɗaya, wasu suna cewa a dawo da shi wurin al'umma su tofa albarkacin baki kafin a maida shi majalisa. Na ga ƙungiyoyin kuma sun fito fili su ma sun barranta daga wannan ƙudurin dokar, duk da kyawawan abubuwa da ma'abuta wannan sabuwar daftarin ƙudurin doka ta haraji ta ƙasa ana nuna abun alfanu da alheri ne a cikin Najeriya. Me ya matsayinku kuma me yasa kuka ɗauki wannan matsayin?
Assalamu alaikum jama'a masu saurare. A matsayinmu na ƙungiyoyi da muke ta ƙoƙarin muga cewa mun tallafa an samu cikakken ingantaccen tsarin mulki a Najeriya da kuma ƙarfafa demokuraɗiyya da kuma tabbatar da kan cewa an bi tsari da zai ceto al'umma daga cikin ƙangin talauci da rashin aikin yi da raɗaɗin rayuwa a Najeriya. Mun yi bita ta wannan ƙuduri da aka kai majalisa, mun ga cewa akwai wasu ɓangare da dama a ciki waɗanda idan aka yi saurari jama'a, aka karɓi shawarwarin da suka bayar, za a samu cikakken wato tsari ko kuma ƙuduri ko doka ta haraji da zai kyautata ingancin wato karɓar haraji a Najeriya da kuma amfani da shi wannan haraji, kuma sa'an nan yadda za a kasafta waɗannan haraji a Najeriya don a tabbatar da kowane ɓangare a Najeriya ba a yi masa rashin adalci ba. Saboda haka ƙungiyarmu ta haɗa taro na ƙasa wanda muka yi, muka gayyaci shi shugaban gwamnati da yake an ba shi nauyi, wato chairman na shi wannan yadda za a tafi da tsarin gyaran haraji a Najeriya. Muka Gayyace shi, kuma muka gayyaci hukumar nan ta FRS, Federal Revenue, muka gayyaci minista na kuɗi, muka gayyaci sauran dai jami'an gwamnati da suke da ruwa da tsaki akan yadda ake tafi da dokar haraji da kuma dokar kuɗi a ƙasa a Najeriya. Sa'annan muka gayyaci kuma wasu ƙwararru wanda suka san me ake nufi da batun haraji, kuma ya za a yi a kawo gyaran da zai ɗore kuma ya tabbatar da cewa an yi adalci. Bayan mun yi wannan bita ta kwana 2, sai muka fito da takardar wato ƙarshen taro.
ƙarshen taro.
Muka nuna kan cewa duk da mun yaba da ƙoƙarin da ake yi don a kawo gyara, a cire musamman wato karɓan kuɗaɗen haraji na rashin gaskiya da adalci da ake yi wa 'yan ƙasa, wanda ina ma hana wasu waɗanda suke so su zo su sa jari a Najeriya, ina korarsu saboda yadda ake cin hanci da cuwa-cuwa a cikin yadda ake karɓar haraji, da kuma waɗanda ya dace a ce an karɓi haraji wajen su, musamman manya-manyan kamfaninnika kamar wanda suke aiki a ɓangaren petroleum, wato ma'adanan mai, da kuma sauran manya-manyan 'yan kasuwa da ya dace a ce suna ba wa gwamnati haraji, wasunsu ba sa yi. Amma su talakawa kusan akwai waɗanda ma ake karɓar haraji a wajen su kwana kamar so biyu ko so uku ma a rana ɗaya. Yanda ake cin zali, ake rashin adalci wajen amfani da su da kansu wannan harajin, muka tsaya muka bita muka ce to dole ne a kawo gyara a nan ɓangaren. Kuma in gwamnati tana so ta ga cewa ta karɓi wannan batun nata, to dole ne wannan ɓangaren na cin hanci da rashawa a cikin haraji da rashin yin amfani da kuɗaɗen da aka karɓa don a taimakawa ƙasa, a taimakawa jama'a, dole ne a gyara a kai. Sa'an nan muka ce to bai yi in dai har demokuraɗiyya ake yi, shugaban ƙasa ka makale ka ce kai ai dole ga tsarin da kake so ka yi, wanda ba lalle ne ike da amfano a wajen jama'a ba. Kuma su waɗanda aka ɗebo aka ce su yi wannan aikin ba su kaɗai ne kawai ƙwararru na sanin harkar wato karɓar wato haraji a Najeriya ba. Akwai mutane da dama manya-manya wanda sun daɗe suna nazari, suna ilimi akan harkar karɓar haraji a Najeriya. Saboda haka ya dace a ji shawarwarinsu, a ji batunsu kafin a ce sai an yi. Amma idan aka kafe aka ce cewa dole sai an yi, kenan ba demokuraɗiyya ake ba. Saboda ko lokacin gwamnatin soja a cikin wato shura ta cikin gwamnatin soja, wato Federal Military Supreme Council, suna tattaunawa kuma suna yin muhawara tsakanin su, kuma shugaban ƙasa baya cewa lalle ga abin da nake so. To ballantana demokuraɗiyya wanda tana da tsare-tsare wanda dole ne a ji batun jama'a, a ji batun su da kansu wakilai na jama'a, a ji batun duk waɗanda suke da ruwa da tsaki. To amma idan gwamnati ta nace ta ce ai ita lalle sai wannan za ta yi, to nan kaga ba demokuraɗiyya ba ne. 'Yan ƙasa ba su da baki a cikin wannan al'amarin, kuma ba za su karɓe shi hannu biyu ba. Kuma idan an ma sa an yi ƙuduri a kai, ba lalle ne iya aiwatuwa ba. Kuma sa'an nan rashin gaskiya da adalci da za a yi wa wasu jihohin a cikin wannan, har yanzu ba a tsaya an yi nazari yadda za a gyara wannan al'amari ba. Shi yasa muke kira ga gwamnati ta tsaya ta gane kan cewa dole ne a demokuraɗiyya akwai bambance-bambance, kuma duk wani tsari da ka fito da shi, in dai har jama'a ba su karɓe shi ba, in kuma har jama'a ba su ma fahimce shi ba. Saboda ɗaya daga cikin matsalar da aka samu shine ita da kanta gwamnati da take turawa ta ce sai an yi wannan ɗin, ba ta ma yi cikakken wayewar da jama'a kai ba akan tsare-tsaren yadda za ta fi da al'amarin.
Amma kai a fahimtar ka, meye dalilin da ya sa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jajirce, ya cije cewar ko ana ha maza ha mata sai wannan kudirin dokar ya tabbata a cikin Najeriya, duk da kuwa ƙalubale da ya samu daga majalisar koli ta ƙasa wadda ke ƙarƙashin jagorancin mataimakinsa, wadda ta ƙunshi gwamnoni da ƙwararru akan sha'anin tattalin arziki, wato majalisar koli tattalin arziki ta Najeriya, da ƙungiyoyi na gwamnoni baki ɗayansu gwamnonin Najeriya, da kuma rukunansu gwamnonin arewa ga misali, gwamnonin kudancin ƙasa, gwamnonin arewa maso yamma, arewa maso, wato daban-daban an yi karkasu, kusan kowane rukuni suka yake yi. Ƙungiyoyi na al'umma Daga sassa daban-daban na Najeriya. Wasu na tsinewa dokar ma gaba ɗaya cewa ba su buƙatar ta, a soke ta, a janye ta. Wasu na cewa a'a, a dawo da ita domin a saurari mutane, a tofa albarkacin baki. Amma duk da wannan, shugaba Tinubu yana ganin cewar saboda abubuwan da shi ya hango wanda za su taimaka bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, shi na ganin lallai sai dokar nan ta tabbata. To idan demokradiyya ake kamar da ka bayyana, ya za a yi dokar nan ta tabbata idan majalisar dokoki ta ƙasa ba ta amince ba, wanda can ne shugaba Tinubu ya tura wannan ƙuduri na doka domin a amince da shi?
To ni ina ga akwai abubuwa biyu zuwa uku. Na ɗaya dai, ina ga shugaba Tinubu ya raina 'yan Najeriya kuma ya raina ita da kanta majalisar shura ta gwamnati ɗin, wanda ita ce da ke da alhakin tsara wannan al'amari, wanda tana ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa, wanda ta ce a janye a ji sauraron jama'a, amma kuma fadar shugaban ƙasa ta nuna ita bata dama da wannan ba. Kenan an samu ma rabuwa tsakanin shi shugaban ƙasa da mataimakinsa da kuma Economic Council, wanda yake su ne ya dace a ce majalisar tattalin arzikin ƙasa, wanda yake su ne ya dace su bawa gwamnati shawarwari kuma su kawo tsarin da za a yi, ba wai kawai shugaban ƙasa ya ce lalle lalle sai ya yi wannan ba.
Majalisar tattalin arziki,
Shi yasa ake da wannan hukuma ko kuma ake da wannan ɓangaren a cikin gwamnati wanda ya tara kusan duk wasu rassa na gwamnati da suke da ma'amala da tattalin arziki da maganar haraji da kuɗi a Najeriya. Saboda in kai biris da wannan, kenan kana ga cewa ka fi ƙarfin kowa, kuma a demokuraɗiyya ba haka wannan tsari yake ba. Abu na biyu shine shugaban ƙasa Tinubu, wasu suna zargin cewa ina ga cewa duk abin da yake so, ko yana da kyau ko ba shi da kyau, tun da ina da kuɗi kuma ina da fawa, ya isa sai ya yi shi. To wasu kuma suna ga cewa akwai hatsari a irin wannan tsarin, saboda duk tunaninka, duk ganin da kake yi abu yana da kyau, ba lalle ne kuma yi wa ƙasa ko kuma 'yan ƙasa amfanu ba. Saboda haka a ƙarshe za a ga cewa wannan jajircewar da kai ba ta yi ba. Da akan yaƙi da cin hanci da rashawa da gyaran wato kotuna da alƙalai da gyaran tabbatar da kan cewa toshe hanyoyin da ake sace-sace ake barna a ƙasar nan, da a kansa Tinubu ya jajirce, to da 'yan Najeriya za su ma sara masa. To amma a ɓangaren da bai damu mutane kamar misali tsaro ba, da cin hanci da rashawa da lalacewar aikin 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da lalacewar alƙalanci da kotuna, inda a ce nan wajen shugaban ƙasa Tinubu ya fito ya jajirce, to da 'yan Najeriya sun mara masa ma baya sosai, saboda sun gaji da cin hanci da rashawa da yake cikin jami'an tsaro da yake cikin alƙalai da kotuna, wanda a yanzu haka yawanci 'yan Najeriya ba ma sa iya ma zuwa kotu ma ko kuma su je sharkwatar 'yan sanda, saboda in ka je in baka da kuɗi to ba za ka taɓa samun adalci ba. Kai da kai kuka ma in kai wasa za ka faɗa ruwa ne. Shi isa da dama 'yan Najeriya ba ma sa son su je kotu, ba sa son su je shalkwatar 'yan sanda, wanda kuma ina da hatsari a cikin tafiyar da tsari a Najeriya, a cikin tafiyar da tsarin demokuraɗiyya. To da nan shugaban ƙasa Tinubu ya jajirce, to da ya samu goyon bayan 'yan Najeriya 100%, saboda kusan 'yan Najeriya manya da ƙanana da 'yan siyasan da ma'aikatan gwamnatin, kowa ya gaji da irin tsarin da ake yi wanda baya haifar da gaskiya da adalci. To amma wannan tsarin na dokar kuɗi, karɓar kuɗin haraji, a tsari ne wanda yake dole ne bai inda aka sa mutane raɗaɗin yunwa da talauci da rashin aikin yi da zafin rayuwa. Dole ne ka tsaya ka kula, ka tabbatar da kan cewa baka daɗa sa mutane cikin ƙangin ha'ula'i wa ha'ula'i ba. Albashin da ake biya ma'aikata yanzu gaba ɗaya ba za su iya ci da kansu cikakken sati ɗaya ba, ba za su iya biyan kuɗin gida ba, ba za su iya biyan kuɗin magani a asibiti ba, ba za su iya biyan kuɗin 'ya'yansu na makaranta ba, ba za ma su iya taimakawa al'umma da suke tare da ita ba. To kuma a cikin wannan za a zo a da kafa wani tsari wanda zai daɗa tatsile su. Mu muna ga cewa ba ya adalci a wannan ba. Dole ne a kawo gyara da zai tabbatar da gaskiya da adalci, ya zamanto kuma waɗanda ya dace a ce suna biyan harajin suna biya, don waɗanda ya dace a ce su biya ɗin ba ma sa biya, kuma an ƙyale su suna yawan su.
Amma kuma kowace irin doka ba za ta tabbata a Najeriya ba sai da amincewar majalisar ƙasa. Shin idan shugaba Tinubu ya dage ya lashe takobi cewa lallai sai ƙudurin dokar nan da ya tura majalisa ya kai gaci, kana nuna kamar shi ya san 'yan majalisa ba za su iya taka masa birki ba ne, kamar za su amince da Duk abin da ya kawo masu ne, ko kuwa akwai wani abu da zai sanya ko zai kwatanta wa majalisar wadda za ta amince da wannan kudirin dokar, bayan al'umma da kungiyoyi daban da hada ƙungiyoyin addinai sun fito sun yi tir da Allah da wannan kudirin dokar, ko har fara yi wa wasu 'yan majalisa barazana cewa duk dan majalisar da ya yadda ya amince da wannan kudirin dokar, lallai in ya dawo gida zai yaba wa aya zaki? Me kake ganin Tinubu ya taka da yake ganin cewa wannan abun zai yiwu duk da ƙalubale da bijirewa da mutane da dama suka yi ma wannan kudirin doka?
To a gaskiya 'yan majalisa da dama sun san cewa wannan abun ba abun wasa ba ne. In sauran irin ƙuduri da shugaban ƙasa ke kaiwa majalisa a ce an ba shi dama kamar ranto kuɗi da sauransu, wannan ba maganar wannan ce ba. Wannan ta wuce magana, ta wuce maganar wasa. Saboda haka duk wani ɗan majalisa ya san ina da hatsari a kansa kan ya ba da wato umarni ko kuma aiwatar da wannan tsari. Dan idan har ya faru, to da dama 'yan ƙasa za su nuna rashin jin daɗinsu kuma za su yi bara'a. Sa'an nan kuma da dama 'yan majalisa da za su fuskanci kamar wasu barazana na ƙin ma ba su goyon baya su sake tsayawa takara. Da dama za a nemi a ce to ai ba za ma a mara musu baya don su koma zaɓe ba kan kujerarsu. To wannan babban barazana ce ga duk 'yan majalisa. Duk wanda ya ji kan cewa jama'arsa ba za su zaɓe shi ba saboda kan wannan, to hakika kam zai yi wa shugaban ƙasa Tinubu wato tawaye, saboda ya san cewa kujerarsa ɗin nan tana rawa. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, wasu suna ga cewa aka sake tsoma su cikin ƙangin wahala, to za su nemi su fansa ga wannan mutumin da ya fito yana marawa irin wannan tsari baya. Abu na uku dai shine wato kayi wa demokradiyya da kuma jama'a wato takatsantsa, karan tsaye, ka keta su, ka nuna musu ba su isa ba, wanda ko sojoji ba su yi wannan al'amarin ba.
Karan tsaye. To amma 'yan majalisa kuna aiki da su, ƙungiyar ku ta CISLAC, kuma kun san tunaninsu, kuma kuna tsara tarurruka da bita da irin shawarwari da kuke ba su akan gudanar da aikin da zai zama karɓaɓɓe bisa ga ka'ida, kuma demokradiyya ta yi albarka, ta yi kwarjini. A cikin irin wannan tsari, wurin mu'amala da kuke da 'yan majalisar nan, shin kun fahimci cewa za su baiwa shugaba Bola Ahmed Tinubu damar amincewa da wannan ƙudurin dokar duk da rigingimu da ke tattare da shi, ko kuwa kana ganin za su tare aradu da ka su kalubalance shi, su da duk abin da za ta banzan domin su kasance akan kujerarsu, kuma za su rasa alfarma daban-daban daga ɓangaren zartarwa wanda shugaba Tinubu yake wa jagora?
To akwai abu guda biyu a nan. Shine shugaban ƙasa zai yi duk abin da zai yi ga cewa ya ba su wasu wato kamar incentives, wasu kamar kyautuka ko kuma dama don su mori daga cikin irin abin da yake so ya tabbatar a kai. Misali, a cikin wannan kasafin kuɗin, duk ɗan majalisa an ware masa 1 billion na raya mazaɓarsa.
Biliyan
To kenan kaga ina ɗaya daga cikin hanyoyin da ake wato ɓata 'yan majalisa akan su bi ra'ayin da gwamnati mai zartarwa take so. Saboda haka kowane ɗan majalisa yana jin tsoron kan cewa in bai fito ya ba da goyon baya ba, to wataƙila wannan roman da ake karɓa ba zai samu ba.
kai gare shi.
Yawwa, sai dai waɗanda suke sun damu da jama'arsu kuma sun fito sun nuna kan cewa sun ci zaɓen su ne, ba wai ingiza su dama aka yi ba. Waɗanda suna tare da jama'a, waɗanda suna ga cewa sun ci zaɓen su, ba sa jin tsoron wani abu, za su tare a radi da ka, musamman ma idan har bara'arsu tana da gaskiya ko kuma tana da ƙaunar jama'a, kamar yadda muka ga wasunsu daga cikin 'yan majalisar sun fito sun yi magana. Abu na biyu shine shugaban ƙasa zai iya amfani da jami'an tsaro a ci, ko kuma shugabannin majalisa a ci mutuncin wasu daga cikin 'yan majalisa, kamar yadda muka gani, kamar yadda muka sani a dokan majalisa ba wanda ya sai ce ya kori dan majalisa ko kuma ya dakatar da dan majalisa. To amma a wannan lokacin mun ga yanda aka dakatar da wasu 'yan majalisa da suka bayyana ko kuma suka tona wani magudi a cikin kasafin kuɗi, musamman ma na shekara da ya wuce. To yanzu ma a farko a ƙarshen wannan shekarar mun ga wani ɗan majalisa shi ma Da ya fito ya nuna cewa abin da ake yi ba daidai ba, shi ma nan aka ƙwace mulkin mukaminsa, aka ma nemi a ce za a dakatar shi ma, sai da muka tashi tsaye muka yi ca a kansu sannan aka yi abu. To wannan duk ina keta dokar ma tsarin majalisa ne, da saboda majalisa tana da ka'ida, tana da wato tsare-tsare a ƙasa ɗin da kuma duniya ko ina. Saboda haka bai yi kawai lalle sai abin da kake so. Shi sa ake da gwamnati mai zartarwa, ake da majalisa, ake da hukumar shari'a. Kowanne gashin kanta take, kuma kowanne tana yin aiki ne don taimakon ƙasa, ba wai don kawai ta farantawa wani shugaba guda ɗaya ba. To amma mun ga wasu 'yan majalisar kai har doka ma aka yi ta akan mutum ɗaya kawai a cikin wannan majalisa don a zartar don wani jami'in gwamnati ci gaba da mulki bayan wa'adinsa ya ƙare, wanda ba a taɓa yin haka a Najeriya ba. Duk da dai tsohon shugaban ƙasa Buhari shine ya fara yi, amma shi bai yi shi a dokance ba, amma ya ba su damar da yanzu sun fito nasu sun yi shi ma a dokance. Saboda haka akwai matsala.
Kuma wanne ne, wani mukami ne wannan?
Misali, shugaban 'yan sanda, lokacin ritaya ɗinsa ya yi, ya dace a ce ya yi ritaya kamar inda sauran shugabannin 'yan sanda da sauran ma'aikatan gwamnati in lokacinsu ya zo, na shekarunsu ya zo, za su ritaya. Amma shi wannan saboda shugaban ƙasa yana so ya ci gaba, musamman aka je aka yi doka, aka gyara doka ta 'yan sanda, aka ce ya ci gaba. Wannan mu muna ga cewa 'yan majalisa abin da suka yi a nan ba su kyauta ba, saboda wannan wataran ma za a ringa yi wa kawai kowaye yake da kuɗi ko kuma yake da wani iko, zai ce kawai a yi doka, shi dokan ma ba ta hau kansa ba. Kamar inda muka ga wasu shugabanni, wasu jami'an shari'a suke ba da hukunci kan cewa barayi ko kuma wanda ake zargin su da sace-sace da handama da wawara, wai su ba da wato kamar judgment, Hukunci kan cewa kada a tuhume su, kada a tsare su, kada a yi bincike a kansu.
Hukunci.
Wannan in ba a Najeriya ba da rashin gaskiya da adalci, ina za ake irin wannan? Saboda haka idan jama'a suka ci gaba da sa ido, to hakika kam wannan demokuraɗiyyar, roman demokuraɗiyya kam sai dai su dinga jin tarihin shi. To dole ne a tashi a taka birki idan an ga abu ba daidai ba. Yanzu misali, mutane sun je sun yi zanga-zanga akan raɗaɗin rayuwa. An yi saboda tsabar rashin imani, yara 'yan ƙanana, wasu ma ba sa cikin ma zanga-zangan nan, aka ɗebo su aka kawo saboda 'ya'yan arewa ne ba su da gata, aka je aka ajiye su. Bayan an yi bincike, misali Amnesty International ta yi bincike, ta ga cewa an karkashe wasu waɗanda ma ba sa ma cikin zanga-zangan ma, ko kai ko suna cikin ma zanga-zangan ma, ba inda dokar ƙasa ta baka damar da zaka kashe mutum. Suka je suka yi wannan, shugaban ƙasa ya ce za a yi bincike, aka ba wa 'yan sanda dama su je su yi bincike da rahoton nasu, saboda a arewa ne, a kudu an yi ai ba kuma wanda aka kashe, amma da yake a arewa ne aka karkashe yaran mutane, sai 'yan sanda yanzu suka fito da rahoto kan cewa ai ba ma wanda aka kashe. To kaga wannan kawai zai faru ne a arewa, saboda arewa ba su da gata, ba su da waɗanda za su fito su yi magana a kai. Da kayi magana za a zo a kama ka a ci mutuncinka, saboda mu nan ba mu da masu ilimi ko kuma wanda za su tafi Turai su je su tabbatar da kan cewa duk waɗanda suka yi wannan an hana su ma shiga irin ƙasashen. Saboda haka dole muna da matsala a cikin Najeriya, musamman a arewa, inda rayuka na jama'a ba komai ba. Yanzu gashi wannan kishin gillan da aka je aka yi a Sokoto, wai inda shugabannin sojoji suka ce kuskure ne. Duk lokacin da aka kashe bayan Allah, su ake cewa kuskure ne, kuma babu wani compensation, Babu wani diya da ake biyan su.
Diya.
Mun yi rahoto a matsayinmu na Amnesty International akan yadda ake irin wannan. An yi a Kaduna, an yi a Maiduguri, an yi a nan a Sokoto, ko Zamfara ma an yi. To amma waɗanda yake ya dace a ce an kama su ko kuma an bombing ɗinsu, kullum fitowa suke a cikin TikTok suna iskancin su, ba wanda yake taɓa su. To kenan akwai matsala. Maybe watakila shugabannin arewa da jama'ar arewa, saboda rayuka a arewa ba shi da muhimmanci, shi sa har suke bari ake ci musu kare ba babbaka ba tare da an abu. Mutum aka kashe ɗaya a Lagos, Buhari ita tashi tafi Lagos, ita ya ce lalle sai an kamo wanda suka yi wannan. Amma a wannan satin ne aka kashe wajen mutum 200 a Zamfara, Buhari ko ta'aziyya bai ba.
Yanzu in muka koma wannan maganar kudirin dokar da kuma matsayin da shugaba Tinubu ya ɗauka cewa wannan kudirin doka, duk da kalubalanta shi da ake, yana ganin halin 'yan Najeriya ne, dukkan abu sai an soke shi.
Sannan abun da bai kamata a soke shi ba za a soke shi. Sai shi yana ganin cewar tunda abun ƙwarai ne kuma halin 'yan Najeriya ne, komai ba za a yarda da shi ba. Kamar maganar canjin kuɗi, ya ce an koka cewa maganar canjin kuɗi akwai cuwa-cuwa da ake a ciki. Ya ce to yanzu a hana kasuwannin fage daban-daban akan dala. Ya ce an yi kuka. Ana maganar sace-sace a ɓangaren tallafin man fetur, ya ce a janye tallafin domin a yaƙi sace-sace. Ya ce ana kuka, ana kuka, ana suka. So kamar fahimtar shi shine duk abun da ka kawo a Najeriya sai an soke shi. Shin wannan kana ganin zai ba shi zumma da kima da ƙarfi wurin 'yan majalisa da kamar da ka faɗa yana gata gurin su, suna yin abubuwan da yake so su yi, ko da ƙirƙirar doka ne domin a biya mishi buƙata? Wannan ƙudurin dokar kana ganin zai kai labari?
To, dalilin da yasa nake ganin wannan dole ne yasa an yi kwastarima a kai shine shi ma ya san rawar da gwamnoni za su iya takawa. Bai yi ka ce ka siye duk gaba ɗaya 'yan majalisa na dattijai da kuma wakilai.
Wakilai.
Gwamnoninsu suna tare da su. Saboda haka bai yi in ma ya sai wasu ko kuma ya jawo wasu, bai yi jawo gaba ɗaya. Kuma su ma sun san illar da za ta yi wa jihohinsu. Yanzu misali irin jihohi kamar su Zamfara, su Kebbi, har sauran garuruwan da ike ba ma na arewa ba, kamar misali jihar Ebonyi, jihar Imo, da jihar kamar misali Ekiti, da jihar Osun, duk nan abin zai shafe su. Shi yasa muka yi ƙoƙari mu nuna wa jama'a kan cewa wannan ba magana ce tsakanin arewa da kudu ba, ba kuma magana ce tsakanin musulmai da kirista ba. A'a, magana gaskiya ne ake so a yi, adalci ake so a yi don a tabbatar da kan cewa mun samu tsarin karɓan haraji na gaskiya da adalci, wanda ba wai kawai a karɓi harajin ba, a'a, a yi amfani da harajin yadda zai ceto rayuwar jama'a, ya inganta tsaro, ya inganta harkar ilimi da lafiya da sauransu. Shine muke magana a kai, ba wai kawai a karɓi kuɗin a tatsa jama'a ɗin ba. In an tatsa jama'a kuma shikenan a je a cinye kuɗaɗen.
To amma abin da nake cewa har yanzu baka amsa ni ba.
Eh.
Shin kana ganin shugaba Tinubu galihun shurin 'yan majalisa ya yi ƙarfin da za su amince da wannan ƙudirin dokar da mafi yawan magoya bayan su, mazaɓinsu ko shugabanninsu na addini da na siyasa a yankuna na Najeriya ba su yadda ba, saboda wani abu da za su iya fatar su samu na alfarma daga ɓangaren zartawa ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu? Ko kuwa menene shugaba Tinubu ya taka da yake ganin cewa duk da wannan ƙalubale da rashin amincewa da aka da wannan ƙudurin dokar, yake ganin cewa lallai sai an aiwatar da ita, sai ta karɓu, sai ta tabbata?
Ni ina ganin shugaban ƙasa Tinubu inda har ya ce lalle lalle wannan tsarin haka za a tafi da shi, ba za a yi kwastarima ba, to za a ba shi kunya kuwa. Saboda me? Saboda inda jama'a ƙasa a kudu da arewa suka tashi tsaye suka yi bara'a da shi akan wannan tsarin, to duk ɗan majalisar da ice zai gudanar da ai da yawan su da sun fito suna cewa su za su yi, kamar akwai wani ɗan majalisa a Kano da ya fito kurukuru yana abin a ƙarshe da aka ringa tsine masa sai da ya fito ya ba da haƙuri. To duk irin wannan zai iya ronana ƙarfin gwiwar 'yan majalisa su ce to duk abin da kuke kuka da shi ba ruwan nan, za mu bi shugaban ƙasa. To dole ne a demokradiyya a bi jama'a, dole ne a ji ra'ayin jama'a, kuma duk dokar da za a yi in dai har ana so ta amfana kuma ana so ta ilmanta wazanar da ita, to dole ne sai jama'a ƙasa sun karɓe ta. Idan ba su karɓe ta ba, to za a yi dokar amma ba inda za ta je. To yanzu ko da misali shugaban ƙasa Tinubu ya matsa ya yi amfani da duk ikonsa da alfarmar da zai musu sun rattaba hannun nan, to ko dokar nan ba za ta tafi ba, saboda sai 'yan ƙasa ai sun ba da goyon bayan ta tafi, za ta tafi.
Eh, amma abu na sha'anin mulki in har zama ƙudurin doka, ai gwamnati kamar aiwatarwa za ta yi, sai dai
In ma aka yi, idan ma aka yi wannan zai zama babban tabo ga shugaban ƙasa Tinubu. Zaɓen nan fa da ake magana fa nan da shi bai kai shekara 2 ba fa. 'Yan siyasa sun ma fara tunanin ma zaɓe yanzu. Shi da kansa Tinubun ya fara tunanin me zai yi don ya tabbatar da kan cewa ya ci gaba. To waɗannan irin abebaɗan su za su iya jawo maka, duk da dai yanzu yawanci mutane suna gani a Najeriya ba zaɓen ma ake ba, ba ma ƙuri'a aka ce ake magana ba, tunda yanzu ana ganin cewa in dai aka ci gaba da cin hanci da rashawa a cikin hukumar zaɓe, a cikin hukumar shari'a, to kawai da kuma amfani da jami'an tsaro, to kawai in kana da kuɗi to za a iya baka komai ma, ko baka tsaya takarar ba ma, watakila wata ran ma za a iya cewa ma ai kawai Kai ake so kuma sai kai din. To in har aka ci gaba da irin wannan, an san cewa ba demokradiyya ake ba, kuma ana neman rashin kwanciyar hankali ne. Saboda da dama akwai irin fitinin da ake faruwa a Najeriya wanda su jami'an gwamnati su suke cinna shi, maimakon su tabbatar da kan cewa sun kashe wutar rigima, su suke ingiza shi. Inda babu rigima sai aje a kirkiro rigima, a yi amfani da wasu rubabbun alkalai a ringa jawo rigima a jihohi, ana haɗa rigima ga jama'a. Sauran jihohi a kudu suna ƙoƙarin yadda za su ci gaba ta wajen ɓangaren science da technology da kimiyya da sauransu. Mu a irin ɓangaren arewa kullum rigima ake akan masarauta. Adamawa ana nan ana bugawa, Gombe ana bugawa, a Kano ana bugawa, sauran jihohi da dama maimakon su tsaya su tunanin yadda za su kawo ci gaba na jihohi su, an zo an raba kansu suna garo-garo. Jejen nan ko shekaran jiya ne shi da kansa shugaban kasa Tinubu ya je wajen sarkin su na Yarbawa a Lagos ya kai masa ziyara. To mu an rena masarautar tamu saboda su da kansu waɗanda suke dace a ce suna masarautar su ma sun ba da dama an riga an shiga an kawo raini a cikin al'amarin nasu. Amma in ba haka ba, abin da yake faruwa a Kano misali, ba inda za ka je a jihohin nan ka je ka ga ana irin wannan.
Shirin Canji daga Gidan Kwano ke zo muku daga nan gidan talabijin da Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattauna ne da Malam Auwal Musa Rafsanjani, wanda shine shugaban ƙungiyar Transparency International, ƙungiyar nan da ke fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma tabbatar da mulki na gaskiya da adalci a Najeriya. Kuma yana jagorancin ƙungiyar CISLAC, wadda ke aiki da 'yan majalisar ƙasa domin wanzar da mulki na demokradiyya a Najeriya. Za mu je mu dan huta kaɗan. Idan muka dawo za mu duba matsalolin tsaro da cin hanci rashawa da yadda suka yi katutu, kuma mu ga shin akwai bambanci tsakanin abin da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta bari da wanda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take aiwatar a yanzu domin samar da tsaro da kuma yaƙi da cin hanci rashawa a cikin ƙasar. Sai a dakace mu.
Kirin kirma da kirna kirna ba a taba musu cinikin gore su zama kanzan kanzan, tun da birna birnar kafaɗar birintu su suke jawo bari da baran barama da katankatana a tsarin mulki. Kuma hakan ita ta kan sa mai mulki yayi wa zuƙun kurmusu da dukiyar ƙasa, ko ya shakatitiyan kankan, ko mai da tsarin mulki kalmasurin doron kunkuru ƙasa da yan ƙasa a dinga karatun kurma kurmami na gagara karantar karatun mulki. To kaga maganin kukan zuci da idon zuci, ido ba mudu ba ne amma ya san kima. Na san mai tambaya zai ce da da ido da na gani yayi kyakkyawan tsarin mulki yake. Malam, dan sanin kyakkyawan tsarin mulki, ajiye idan madubin dubarudu, kalli shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo. A nan ake fahimtar mahimmancin kallo na kallon kallo tsakanin mai mulki da wanda ake ganin sa matsayin dan kallo. A cikin shirin Madafan Iko ake cirewa ido tsawuriya, a yi tsam a tsanake, a faɗi tsarin mulki tsamiyar tsada ta jika ta yi tsami a inda aka karkata tsarin mulki, kuma tsantseni da rashin tsanasi tasiri a lokacin da aka getta tsarin mulki. Shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo ya sake zubo zubin zunzurutun zubar jadawali. Ko malam, kai dai kalli shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo ka zama kaman profesan sanin mulki da ya samu kambun kandiri daga jami'a. Shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo, ka sha kallo a kayan kallo don jin daɗin kallo, ko kuma ka ji mu a tashoshin rediyon mu na Vision Zamfara, Sakkwata, birnin Kebbi, Katsina, Kano, Kaduna, Gombe da birnin tarayya Abuja.
To madalla, shirin Canji daga Gidan Kwano ke zo muku daga nan gidan talabijin da Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Auwal Musa Rafsanjani, mu dawo maganar tsaro da an ga sauƙi a wasu sassa daban-daban na ƙasa. Hanyar nan ta Kaduna zuwa Kano da ta zama ba a bi na shekara wa shekaru, an ga sauƙin ta. Birnin Gwari an ga sauƙi ya zo da ɗansu yankuna daban-daban. Amma yanzu akwai burbushin matsalolin tsaron da ke ci gaba da damuwar al'umma, musamman a arewa. Kana ganin an samu bambanci tsakanin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta Muhammadu Buhari, wanda shi Buhari shekara 8 ma ya yi, Tinubu shekara 1 da rabi da 'yan kai ya yi a kawo yanzu? Kana ganin a canjin da aka samu ya inganta, kuma ganin cewa an sa kasafin kuɗi mai yawan gaske wanda ya fi kowane lokaci a baya, tiriliyan kusan 5 aka sa ɓangaren tsaro a Najeriya, kana ganin Wannan shekara za a samu ingantaccen tsaro fiye da wanda aka samu a bara?
To ni fa ina ganin maganar tsaro ɗin nan daman ba a ga dama ba ne. In an ga dama, ba abin da ya fi ƙarfin hukuma. Hukuma tana da hanyoyi da dama da za ta tabbatar da kan cewa ta kare rayuka da dukiyar jama'a idan an ga dama. Ko da misali jami'an tsaro na gwamnati sun gaza, gwamnati za ta iya samun wato tallafi daga wasu ƙasashe waɗanda za su iya ba su wato wasu shawarwari ko kuma wasu kayayyakin da za su iya tabbatar da kan cewa an yi maganin rashin tsaro da ake fama. Saboda haka kuɗaɗe da ake warewa tun lokacin gwamnatin Jonathan zuwa yanzu, kuɗaɗe da ake warewa da sunan tsaro, gaskiyar magana kowa ya riga ya san cewa kuɗaɗen nan ba amfani ake da su gaba ɗaya ba don a tabbatar da tsaro a Najeriya. Muna da rahoto yadda ƙasashen waje ma suka kama kuɗaɗe da ya dace a ce an yi amfani da su don a so wato kayayyakin aiki kuma inganta rayuwar su jami'an tsaron. Auditor janar na ƙasa ya bayyana yadda kuɗaɗe da ya dace a ce an kawo wato aikin tsaro na inganta 'yan sanda, aka cinye kuɗaɗen ba a kawo kayayyakin ba, har yanzu ba wanda ya ansa. Mun ga yadda shi da kansa shugaban wanda yake ba shugaban ƙasa shawara ta wajen ɓangaren tsaro ya fito ya yi magana yadda wasu jami'an tsaro suke sayar da makamai, suke sace makaman su je su sayar wa 'yan ta'adda. Ko kwanan nan a Kaduna mun samu labarin wani sufeto, wani deputy, wani mataimakin kwamishina na 'yan sanda akan an kama shi, dubunsa ta cika, an kama shi ya tafi kai wa wasu miyagun mutane makamai. Saboda haka rashin tsaro a Najeriya ba wai abu ne wanda yake yafi ƙarfin jami'an tsaro ba, kawai gidan ganin dama ne ba a yi ba. Shi isa yau idan aka toshe wannan ɓangaren, sai wani ɓangaren ya sake bullowa. Yanzu misali, an samu kamar sauƙi na barazanar da ake fuskanta a hanya tsakanin Kano, tsakanin Abuja zuwa Kaduna. A daidai lokacin da aka samu wannan sauƙin, sai kuma wasu 'yan ta'addan suka sake bullowa a Sokoto, kuma suka ci gaba da rashin mutunci da suke yi a Zamfara. So za a ga cewa da zarar an samu sauƙi ta wannan ɓangaren, sai kuma a sake samun wata barakar. Kenan idan da an zauna an yi nazarin yadda za a bullo wa abin gaba ɗaya, ko a kudu ne ko a arewa, don gaskiyar magana ba wai kawai a arewa ne ake samun rashin tsaron nan ba, a kudu ma akwai cikakken rashin tsaro da ake fuskanta, akwai barazana. Kawai illa su can ba irin namu suke yi ba na arewa, wanda a arewa waɗannan mutanen su ko tsire kake sayarwa za a iya sace ka a karɓi kuɗin fansa. An talauta mutane, an hana mutane zuwa gona. Shi sa ma abinci ne mai kawo karanci a Najeriya, saboda mutanen da ya dace a ce su tafi gona su noma abinci su ci da kansu, su ci da ƙasa, abin ya fuskara. Saboda haka ni ina ganin cewa daman tun fil azan idan an ga dama duk waɗannan mutanen gaba ɗaya su suno ne da irin kuɗaɗen da ake fitowa da sunan za a yi inganta tsaro a Najeriya. Wallahi wallahi ina ganin cewa in aka yi amfani da waɗannan kuɗaɗen kuma aka ɗebi ma'aikata masu kishi na gari waɗanda ba wai amfani ma za a yi da su a ringa taimakawa 'yan ta'addan ba, kamar yadda dama yawanci 'yan Najeriya suke zargin cewa haka ne, kuma ana ci gaba da kama wasu irin miyagun mutane da suke cikin jami'an tsaro da yadda suke mu'amala da irin waɗannan miyagun, idan aka ga dama za a rage. Saboda haka mun yaba da yadda aka samu sauƙin sace-sace da fashe-fashe a kamar misali hanyar Kano, amin, hanyar Abuja zuwa Kaduna, amma muna ta kukawa akan yadda rashin tsaron ya ƙi karewa a Zamfara da kuma Sokoto yanzu, da kuma wasu ɓangare kamar misali a jihar can dai garin Ibo. Abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kullum kashe jami'an tsaro ake, kashe mutane ake yi, abin ya faskara.
Wato wani abun da ke da damuwa shine Buhari ya shekara 8, kuma Mai ba shi shawara kan sha'anin tsaro, Janar Monguno, ya bayyana lokuta daban-daban cewa ba a taɓa zuba kuɗi a ɓangaren tsaro kamar da aka zuba shi a gehen tsaro lokacin Buhari ba, ko zamanin yaƙin da aka na basasa ba kashe kuɗaɗe akan tsaro irin wannan ba. Amma kasawar da ci bayan da aka gani abun tashi hankali ne da damuwa. Yanzu da yake shugaba Bola Ahmed Tinubu shi ma yanzu ya kawo kuɗaɗe da yawa ya sa a wannan shekarar, kana ganin akwai yiwuwar cewa kuɗin nan ba za su zurare a ci hanci rashawa da su ba, za a sa su a ɓangaren tsaro, ganin irin jajircewar da shi Bola Ahmed Tinubu yake so ya nuna zai yi na tabbatar da tsaro a wannan shekarar da yawa al'umma alwashi cewa za a ga canji?
To malam, ai daman tuntuni ma tun da Bola Tinubu ya zo aka ringa fito da kuɗaɗe da sunan inganta tsaro. Bola Tinubu ko wata 3 bai ba ya aika wa majalisa kan yarjewar ta ba da wasu kuɗaɗe da za a so kayayyaki don inganta tsaro. Har yanzu ba wanda ya ga waɗannan kayayyakin. Na biyu, har yanzu ba wanda ya
ga sojoji kwanan baya sun nuna su jiragen sama da aka kawo wanda aka ce na tsaro na yaƙi da ta'addanci ne, kuma watakila ga irin wannan kuɗaɗen.
Tun lokacin Buhari ake cewa za a kawo waɗannan jiragen, an ce za su ɗau lokaci kafin a kawo. Kai tun lokacin ma Jonathan ake cewa jiragen nan za su kawo. Yanzu haka takamaimai 'yan Najeriya ba su da wani cikakken bayani, kuɗaɗen da Jonathan ya bayar a kawo jiragen ne, ko kuɗaɗen da Buhari ya bayar a kawo jiragen, ko kuma kuɗaɗen da shi Ahmed Bola Tinubu ya bayar ne. Babu wani bayani da 'yan Najeriya suke da shi. In kuma ba haka ba, in kuɗin Tinubu din ne, to ina kuɗaɗen da Buhari ya bayar, ina kuɗaɗen da Tinubu shugaban kasa Jonathan ya bayar? Kenan ana ta yi wa 'yan Najeriya wawaro da wawaso da kuma rainin hankali. Saboda haka ni ina ganin cewa a tun da dai rayuwar jami'an tsaron ma bata canja ba, daga kan barikinsu zuwa ofisoshinsu zuwa su ma'aikatan, kusan yanzu in ce ma da abin da ba mu sani ba, soja ina da mutunci, ina da kamar daraja da kwarjini, saboda mai baya kan titi ina karɓa kuɗi. Na je Gombe, wallahi tallahi daga Gombe zuwa Kano tsakanin 'yan sanda da sojoji checkpoint ya fi barkatai, kuma duk inda mota ta zo sai ta fa ba da kuɗin nan, in bata bayar ba tana in direba bai bayar ba ina cikin hatsari. Haka na in mutane za su ɗibi kaya su tafi Lagos daga arewa, ko kuma kaya zai zo daga can Lagos ko da kudu, idan direbobi musamman suke ware kuɗaɗen da za su ringa settling ɗin 'yan sanda da sauran jami'an tsaro. To idan aka ci gaba da wannan, to ko me ake maganar wai batun gyaran tsaro ba zai yiwu ba. Saboda me? Su jami'an custom ai duk yawanci makaman nan ba wai a Najeriya ake kera su ba, ana kawo su ne ta ko ta ruwa ko ta sama ko ta ƙasa ko. To ina jami'an custom da suka bari har irin waɗannan miyagun makamai suke shigowa? Kenan ana zargin cewa ana ba su na goro su ƙyale ya wuce. Haka na 'yan sanda daga ƙarfe 6:30 a Abuja nan da sauran jihohi, ko ina ka je yanzu kana fita ba za ka yi minti ɗaya ba sai ka ga an sa checkpoint. Me ake a checkpoint ɗin nan? Kusan ƙwace ake yi wa mutane ta ƙarfin tsiya, sai ka bar, in baka bar ba za a wulaƙanta ka. To bai yi a ce za a kawo gyara a tsaro irin wannan abu ina faruwa. In har kuɗaɗen da ake kashewa ana yin su, ana kashe su don Allah da Annabi, ya dace a kawo wato kayan aiki da idan ma wani abu kai akwai na'ura da za a gwada. Idan kuma wani abu ne, su da kansu suna da irin kamar waya wanda za a ringa yi radio message kamar yadda muka sani a ko'ina. Ba wai kawai a zo a ringa wulaƙanta mutane a ajiye layi dogo, sai yanzu da tafiya zuwa ya tafiyan nan sai ka ga an ajiye mota ta kai 300 suna kan layi suna jira. Saboda me? Wai ana checkpoint, idan baka ba da wannan ba za a yi delay ɗinka, ko kuma da kuke baya za a ci gaba da bata muku lokaci. Ai ba haka ake tsarin tsaro ba. Saboda haka ni ina kira da shugaban kasa Tinubu, in har za a yi gyara a cikin harkar tsaro ɗin nan, to dole ne a yi wani abu wanda yake na ɗaya, duk jami'an tsaron da za a ɗiba a tabbatar ba masu laifi ba ne, ba kuma abokan masu laifi ba ne. Duk maganar inganta wato kamar welfare ɗinsu da jin daɗinsu da ba su cikakken albashinsu, Don da dama yawancinsu za a ga cewa idan sun yi ritaya ko kuma in sun mutu, ba ma a iya karɓan pension ɗinsu. To, i tabbatar da kan cewa nan wajen an kawo gyara. Ana buƙatar cikakken gyara a cikin harkar tsaro a Najeriya, inda har ana so a yi maganar daina wannan iskancin da ake yi na rashin tsaro a Najeriya. Saboda me? Idan har jami'an tsaro ba za su daina goyawa 'yan ta'adda da marasa laifi, amin, masu laifi a ƙasa, ba za su daina ƙawance da su ba, to wallahi ana gyara ne nan nan kuma yana togalewa. Saboda haka ni shawara ta shine, shugaban ƙasa in dai har yana so 'yan Najeriya da kuma duniya ta yaba masa, dole ne ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kawo tsarki da gyara da ingancin ma'aikata a cikin tsaro da kuma ɓangaren shari'a. Ta nan ne kawai muka san cewa gaskiya da adalci zai bayyana. Amma in dai har ana karkashe kuɗaɗen da sunan tsaro, kuma yau idan aka toge wannan ɓangaren sai wannan ɓangaren ya dawo. Kamar yanzu misali Lakurawa yake kuma Lakurawa haka kurin kawai wasu wai Lakurawa sun zo, kuma sun zo suna ta iya shigin da ya fi ma abin da ake yi a hanyar Abuja da Kaduna.
Lakurawa
Kenan akwai wani abu guda ɗaya da ya dace har yanzu su tsaya su yi nazari, shine kamar misali a tsaya a yi nazari kuma irin kamar gasa da hamayya da wasu jami'an tsaron suke da shi. Saboda bai yi a ce kana da jami'an sojoji, 'yan sanda, DSS, civil defense, all of them, kowa da kowa, babu wani cikakken haɗin kai, babu wani cikakken tabbatar da cewa an yi aiki tare, ba tare da maganar cewa a'a, ni kuɗi zai zo, ni ne zan riƙe kuɗin ba, ko kuma ni ne zan abin, ko kuma ni ne zan ɗau suna idan an kawo gyaran. Dole ne a kawo wannan gyara inda har ana so a yi maganin waɗannan 'yan ta'addan. Ni na yi imanin waɗannan 'yan ta'addan abin da suke yi, in babu ɗaurin gindin waɗanda suke da iko, wallahi bai yi su ringa abin da suke.
To amma wani abin damuwa shine kwanan nan shugaba Tinubu ya ce shi ba zai bincike sojoji ba, ba zai bincike jami'an tsaro ba, duk da kuwa dimbin kuɗaɗen da aka ba su domin a tabbatar da an yaƙi cin rashawa, an kwato dukiyoyin da aka wawura bisa ga abin da 'yan ƙasa kusan suke gani kulle yaumin daga waɗansu manyan jami'an tsaro, har da ma ƙananan. Yanzu abubuwan da suka mallaka ana ganin cewa ya saba hankali a cikin ƙasa akan irin matsalar tsaron da take bunƙasa, amma su kuma rayuwarsu da aljihunsu sukan bunƙasa. Amma ya ce ba zai gudanar bincike ba. Shi idan baya ba zai gudanar bincike ba, ya za a yi wannan tiriliyan 5 da za a ba ɓangaren tsaro kuma a tabbatar da cewa an yi aiki da kuɗaɗen wurin samar da tsaro a Najeriya?
Malam, shugaban ƙasa Tinubu ya gaya ma ba zai wannan binciken ba saboda ina so ya tabbatar da kan cewa kujerarsa babu barazana a kai. Shine magana, ba wai mutane 'yan ƙasa yake neman support nasu ba ne, a'a, goyon bayan su ba, a'a. In dai ina da goyon bayan jami'an tsaro, to kowa ya je abin da ya ga dama, shi dai kam ba wanda ya sai jijjiga shi. To ina ga akwai mushkila a nan wajen. In har kana ganin cewa wai kuɗaɗen da za a ba mutane su yi rashin gaskiya da adalci a kai, to za su iya cinye kuɗin, ba abin da zai faru, ingancin tsaron ba zai faru ba, ba zai samu ba, kuma kai ma ɗin ba ka da tabbas ɗin cewa wasu ba za su iya kama barazana ba. Saboda haka wannan batu da ina ɗaya daga cikin kwafsawar da shugaban ƙasa muke ganin yayi, kuma muna fatan cewa zai ɗan gyara irin da yake yi maganganunsa, don wasu maganganun da yake yi gaskiya bai dace a ce a matsayinka na shugaban ƙasa ko kuma shugaban al'umma kana yin su ba.
Amma ko shugaba Tinubu ba zai yi binciken ba, a yi hurumi hakkin 'yan majalisar ƙasa ne, su ke amincewa da kasafin kuɗi. Hakkin su sa ido su tabbatar da kuɗin an ɗora su a kan turba ta yaƙi cin hancin rashawa da aka tsara kasafin kuɗi saboda shi. Ko shugaba Tinubu ba zai binciken ba, ai su za su iya su yi, domin dokar ƙasa su ta ba hakke damar su gudanar da wannan binciken. Kana ji su ba za su binciken ba ne?
To gaskiyar magana, shugaban ƙasa ya gaya ma kan cewa shi ba zai wannan bincike ba. Saboda haka 'yan majalisa ba su sasi wani abu ba, tunda yanzu majalisar da muke da ita kusan duk abin da shugaban ƙasa ya ce shi za a yi. Tashi ba suke suna magana akan zaɓenka ko kuma akan mandate ɗinka, akan gwamnatinka muke, wanda yake ba a san 'yan majalisa da irin wannan Sycophancy din ba, Wato fadanci ba.
Fadanci.
An san su da jajircewa su tabbatar da kan cewa sun yi aiki tare da gwamnati mai zartarwa don a samu ci gaba, ba wai a zo ana fadanci ko kuma ana wani abu wanda yake bai dace da yanayin demokradiyya ko kuma jami'an majalisa ba. Saboda haka shugaban kasa shi wannan batun da i cewa ba zai bincike ba, ina tabbatar ma ba za a yi din ba, kuma ba wanda isa yi. Saboda me? Saboda haka shugaban kasa yake so ya tafi da tsarinsa, baya son a kama barazana, baya son a yi abin da yake ganin cewa zai kawo wa tsarin mulkinsa ko kuma abin da ɗinsa wani matsala. Saboda haka zai ba su wuka da nama su ci karansu ba babbaka. Shi maganar tsaro kuma ko uhun, saboda me? Ba ruwansu nan, ba ruwansu nan.
Ya, amma ina gan kamar yana bayyana cewa matakai ko tsare-tsaren sa ido da gudanar mulki da gwamnatinsa take aiwatarwa ya liƙe kafofin da za a ci hanci rashawa, domin tsare-tsaren da matakan suna da tsananin gaske da za ka yi irin wannan wawurar ba a gano kuma har ta tsallake ba, ana iya taka birki saboda tsarin gwamnatin da yake manufofin da ake bi.
Wanne?
Wannan ba na gwamnati.
Wani manufofi? Ba wani manufofi da ya wuce irin wanda aka yi inda aka yi na baya. Ai duk gaba ɗaya akwai tsari, kawai dai ba abin tsarin ne ba a gana ma ba. Akwai financial regulation, akwai public procurement, tsarin gudanar, akwai tsarin ba da kwangila, akwai duk wannan tsare-tsaren, kawai ba a ga dama a bi su ba ne.
Tsarin gudanar kuɗaɗe da kashe
Saboda haka shi Tinubu, gwamnatin Tinubu ba za ta bi din ba, tunda ta riga ta nuna ma kan cewa ita maimakon ta ce ma za ta yi yaƙi da waɗanda ake ganin suna rashin gaskiya, za ta zuba musu ido ne don su samu su ci gaba da abin da suke so. To babban hatsarin dai shine za a ci gaba da fito da waɗannan kuɗaɗe, amma 'yan ƙasa ba za su ga ingancin gyaran da ake so a yi ba. To ina ɗaya daga cikin babban hatsarin. Mu kuma muna kira ga shugaban ƙasa ya canza style ɗin yadda yake tafi da al'amuransa da irin waɗannan kwabar da ake bugawa. Bai yi kana shugaban ƙasa ka ba da kamar lasinsi ka ce ba za ka yi bincike waɗanda ya dace a ce suna faɗan abin da yake sun yi aiwata ba a cikin tsaro ba. Kowane abu ne muka ce dole ne sai jami'an tsaro sun zo sun yi bayani a kai ba, amma akwai abin da ake kira ko ina a duniya akwai abin da ake kira accountability, ka gane?
Kashe kuɗi bisa ka'ida.
Ka kashe kuɗi kan ka'ida, ka ba da kwangila kan ka'ida. Bai yi kawai ka ce zaka zira ido saboda kawai kana so a kare ka akan mulkin nan naka. To fa a tuna fa cewa fa Allah ne yake komai fa. Duk da kariyar taka Allah zai iya jarrabar ka. Saboda haka ina da muhimmanci a samu a ga cewa an taro hanyar rashin tsaron nan, musamman ma inda aka mai da rayuka kamar dusa a ƙasar nan.
In muka ƙara tsunduma cikin maganar yaƙi cin hanci rashawa, kana ganin za a samu bambanci ko an doshi samun bambanci tsakanin irin shugabancin da shugaba Muhammadu Buhari ya yi na ɓangaren yaƙi cin hanci rashawa da wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu yake bi a yanzu?
To gaskiyar magana, ni ina ga kawai jajircewar su shugabannin yaƙi da cin hanci da rashawa, hukumomin su kamar EFCC da ICPC, su ne suke yin ƙoƙarin, ba wai shugaban ƙasa Buhari ba ko kuma shugaban ƙasa Tinubu. Su waɗannan ba ma ruwansu ma da wani batun yaƙi da cin hanci da rashawa, don inda da akwai, Buhari ba zai shekara 8 ba kuma a zo a sami irin wannan barkar da ake samu. Tun lokacin ma muke ta nuna masa cewa ga hanyoyin da ake bi ake ta'addanci da dukiyar ƙasa, ake wawara, amma ya gum ya shiru. Haka na shi ma yanzu lokacin Tinubu akwai barkoki da dama waɗanda ba a ga damar a toge su ba, amma su jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa na EFCC da ICPC suna ƙoƙarin su, suna ba da gudunmawa, kuma za mu ci gaba da goya musu baya don su tabbatar da kan cewa an ci gaba da kawo gyara na wajen ɓangaren toshe hanyoyin da ake amfani da su don a sace kuɗin ƙasa.
Da haka kana ganin ICPC da EFCC alal misali za su iya sa ido akan kuɗaɗen da za a zuba ɓangaren tsaro, musamman cikin kasafin kuɗin nan, da tabbatar da cewa ba a samu kafar da za a wawura ba, a tabbatar da an yaƙi cin hanci rashawa, an hana a yi shi ma ba masu ya faru ba?
Za su iya ƙoƙarin su. To amma ka san hukumar EFCC da ICPC wa yake kafa su?
Ba gwamnati take sa su ba, gwamnati mai ci ita take kafa su, kuma ita take ba yarjewa da kuɗaɗen da za a ba su su yi aiki. Saboda haka su suna cikin maraici ne, suna so su yi aikin, amma kuma yin aikin akwai mashkila. Yanzu yanzu nan shugabannin majalisa za su fara kiran su waɗannan hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa kan cewa ka su yi kaza. Gwamnati, fara gwamnati mai zartarwa za ta fara kira kan cewa kada a yi kaza. Saboda haka su suna cikin wani tsakankani ne, suna so su yi aiki fi sabilillahi, to amma ba su da abin da muke kira political control.
Ba su da ƙarfi ko galihu ko gata.
Kaliwa. Saboda haka za ma iya hana su ma kasafin kuɗin ma da za su yi aikin su. Don yanzu magana da nake ma, hukumomin nan guda huɗu, da 'yan sandan da ICPC din da EFCC din da Code of Conduct, waɗannan guda hudun nan, ka je ka duba nawa ne kasafin kuɗin su, ba ta kara ya karya ba. Kai, ICPC ko layin kirki ba ta iya ɗauka ta je ta ja da waɗannan miyagun barayin ba, saboda ba ta da kuɗin, kuma da gayya ake hana su kuɗaɗen da za su yi aikin. Haka na Code of Conduct ba ta da kuɗaɗen da za ta yi bincike akan irin declaration, asset declaration, wato duk yadda ka mallaka da ya dace a ce ka bayyana ta. Ba su da kuɗaɗen da za su je su tabbatar da kan cewa abin da ka faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Saboda haka da gayya jami'an Najeriya suka hana waɗannan hukumomi. Yanzu misali a kasafin kuɗin bara, ka san cewa ko ofis ɗin mai ba shugaban ƙasa shawara ya fi gaba ɗaya hukumar 'yan sanda
sha'anin tsaro.
Ya fi gaba ɗaya 'yan sanda kasafin kuɗin 'yan sanda. To ina za a zauna lafiya kuwa a ce jami'an tsaro kamar 'yan sanda ba su da cikakken kasafin kuɗin da za su sai ma waya ma da za a yi communication, a sadar da sako, ko kuma a ce waya ka je shelkwata ta 'yan sanda a ce sai ka ba da kuɗin da za a rubuta takarda ma da za ka rubuta statement sai ka ba da kuɗinta, ko kuma ba ma petrol ma a cikin motar, ko ba petrol ma a cikin shelkwatar, in ka kawo kes kai ne za ka biya waɗannan. Ko kuma a ce za a je a tafi a nemo wani wanda ya yi zalunci, ya yi rashin gaskiya, sai ne za ka ba da kuɗin motar da za a tafi. To kaga da kanan duk an riga an kawo saki a cikin harkar tsaro.
Amma wannan rashin kuɗi ne ke sa a yi haka, ko kuwa cin hanci rashawa ne da ya ƙasaita ya bunƙasa a ɓangaren aikin 'yan sanda?
Wallahi abibi ne, da rashin cikakken kuɗin da za a yi aikin da kuma cin hanci da rashawa, saboda kowa ina ga cewa in bai wannan cuwacuwar ba, ba zai tsira ba. Saboda babu a ƙasar. Abin takaici shine in ka jajirce kana yin aiki fi sabilillahi, to nan ne fa zaka zama ka shiga matsala. To amma abin da muke kira da jama'a shine ci gaba da jajircewa, Allah zai ba su lada gobe. Kuma jama'a, in dai kai abin kirki, to ba za a amince da kai ba, za a ringa tunawa da kai. Ba wai lalle ne kai gasa a matsayinka da ɗan jami'in gwamnati. Dan yanzu babban bala'i shine in wannan jami'in gwamnatin yana da gida a Sokoro, shi ma wancan jami'in tsaron shi ma sai ya gida a Sokoro. Gasa ce. Shi sa za a ga cewa da dama jami'an tsaron irin kadarorin da suke mallaka ya wuce hankali. To ba ma wanda yake bincike, daga kan jami'an custom din zuwa immigration zuwa 'yan sandan zuwa sojojin, dukkansu gaba ɗayansu. Ƙasa ce fa na gaya ma, komai ya birkice fa. Idan ban da albarkacin 'yan jarida da albarkacin ƙungiyoyi irin na yaƙi da cin hanci da rashawa da kare bil adama, wallahi irin halakar da za mu shiga sai ta wuce hankali. Shi yasa ba ma ganin daidai a Najeriya, saboda kowa yanzu tunaninsa, har ta yara ƙanana, tunanin yadda za su yi kuɗi na gaggawa suke. Da in muna yara kana tunanin yadda za ka zama alkali ko kuma ka zama soja ko kuma ka zama injiniya ko Dakta. Yanzu kowa yana so ya zama gwamna, ya zama sanata, saboda kawai su suke gani suna fataka da kuɗi. An yi zaɓe ka baka wata 3 ba ka fara gidaje tabbata da muka a Abuja da Fatakwal da Kano da Lagos da Kaduna. To an nuna mana kan cewa yin wannan demokuraɗiyyar kawai lasansi ce ta sata, ta mallakar kayan haram. To idan ku aka jama'a ta ci, al'umma ta ci gaba a haka, to ba za a gaba daidai, za ba za a ga daidai ba. Saboda haka za a yi ta amfani da rashin ma wannan tsaron ana tara kuɗi. Hukumar gwamnati mai ƙididdiga ta ba da batun cewa irin triliyon ɗin da jama'a a cikin wannan talaucin fa aka matsa su suka fito suka ba da kuɗin fansa. Yanzu inda wannan kuɗin aka yi amfani da shi don a inganta tsaro a jihar kawai arewa maso yamma, babu wani shege da za a, babu wani wanda ba za a yi maganin shi ba. Sama da tiriliyan 2
aka An karɓa.
An karɓa. Wannan fa, wannan kawai kuɗin fansa ne wanda kuma aka sani kenan fa. Wanda ba a sani ba, Allah ne ya sani. Saboda ayi akwai waɗanda in sun kama kaɗan za su ce kar ka faɗa, in ka faɗa za mu dawo. To mutum dole ya shiru. Sa'annan akwai kuɗaɗe da gwamnoni suke bawowa don tallafa tsaron. Akwai kuɗaɗen da su ma suke cewa su da shi, wanda suke cewa security board. Akwai kuɗaɗe da jama'a suke tarawa kusan su bawa kansu da kansu tsaron. Dan yanzu duk inda ka je, duk unguwar da ka je, akwai mutane da jama'a suka ɗauka suke kula musu da gidajensu da dukiyoyinsu. To ina jami'an tsaron? Ina kuɗaɗen da ake kashewa?
Ina ganin saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya 20 na Canji Daga Gidan Kowa da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Kallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. A madadin Auwal Musa Rafsanjani da ya taya ni ko ya bakunce mu a wannan zaure, da sauran abokan aiki da suka taya ni Umar Faruk Musa gurin gabatar wannan shirin, nake muku fata alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya. Sai wani shirin idan Allah ya kai mu, za mu sake dawo muku da wani sabon bakon, kuma mu yi tsokaci akan matsalolin tsaro, cin hanci, rashawa, yaƙi da ta'addanci da matsaloli daban-daban, mu kuma duba bambance-bambance da ake samu tsakanin gwamnati da gwamnati a Najeriya. Kafin wannan lokacin, mu huta lafiya.